Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro da masu kallo, a yau za a yi wasa tsakanin Liverpool da kuma Celtic. Ana ikirari ma Liverpool duka gari, sa'annan wasansu da karamar kungiya mai tasowa Celtic yana da matukar ɗaukar hankali. A yau muna tare da Muhammad Musa Kule, wadda gari gaba ɗaya suka fi sani da player ne mai hazaƙa, wato Awali. Za mu ɗan tattauna da shi kaɗan dangane da sharhin wannan wasan, ya kuke tunanin zai kasance. Malam Awal, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunana Muhammad Musa Kule, amma an fi sani na da Awali. Ina playing two, ni dan wasa ne na Liverpool Stadium.
Kun ji gabatarwa kai tsaye daga Awali. So tambaya ta gaba shine, Awali, me kake ganin ya fi burge ka da jan hankalin a wasan da kuke bugawa tare da Celtic?
Abin da ya fi jan hankali na game da match namu da Celtic, koyaushe za mu yi match da su, ga sunan sun san mun fi su, amma ba sa give up. Duba da yanayin yadda suke fitowa match ɗin, do or die suke fitowa. Kuma tsakanin dan wasa a 'yan wasan mu Liverpool Stadium da Celtic ba wani problem. So dan wasu kurakurai ne ake samu daga wajen fans wanda bai taka kara ya karya ba.
Malam Awali, kasancewar wasa dan an buga wadda ya yi nasara ba shi yake nuna ya yi fifiko akan wadda ya yi nasara ba. Lura da cewar Celtic ba su kai ku ba, amma wasu lokuta da dama gari sun gani suna samun nasara akan ku. A ganinka ko kuma a hasashenka, akwai wani rauni da a gurin taka rawar wasan ku yake ba ku matsala har take kai ga suke samun nasara akan ku, ko kuma yaya abin yake?
Kamar yadda na faɗa ma, duk match namu da ake samu tsakaninmu da Celtic, muna yin match ne, za a ga a match mun yi dominating nasu, amma ɗan problem ɗin da aka samu daga fans namu da dai sauransu, sai ga match ɗin ma ba a ƙarasa ta ake tashi, ba a ƙarasa match ɗin sai a zo a tashi. Amma yanzu misali, kamar yadda ka faɗa, Celtic karamar ƙungiya ne in za a yi haɗa su da Liverpool Stadium. Haka kazalika player cikin Liverpool Stadium, in za ka yi one in one ɗinsu da na Celtic, ai ba cin na Celtic ba ne ma ba za ka fara haɗa ba. Amma duba da abin da ya fi ɗaukan hankalin mutane, yadda suke maganganu a gari, kaza kaza kaza, Liverpool matansu ne da sauransu. So wannan abun yana tada hankalin mutane, sai sa ko da mutum baya gari ma zai so a ce ya zo ya ga match, duk da Celtic sun san Liverpool Stadium ta fi su.
Yanzu kamar yadda masu kallon wasa a gari, fans ɗinku, suke jin cewar fans ɗin Celtic suna maganar cewar su yanzu suna ganin kansu kamar mataki ɗaya da Liverpool. Haka zalika har yanzu fans na Liverpool ba su amince da wannan magana ta cewar yanzu kanku ɗaya ba. Shin a wannan wasa da za ku kara, za ku kawar da wannan magana da 'yan Celtic suke cewar su yanzu haka suna matakin ku ne, ko kuma yaya abin yake?
Ai kamar yadda na ma bayani, na ce ma a kodayaushe Celtic ƙannenmu ne. So amma gaskiya match na yau, gaskiya ina tunanin tun minti 10 mun gama match, saboda yadda muka yi concentrate akan abu, gaskiya ya sha bamban da na kullum. Kuma insha Allah nasara na gare mu.
To masu kallo, a nan za mu taƙaice tattaunawar mu. Kun ji irin dai bayanai da muka yi a yanzu haka dangane da sharhin wannan wasa da za kaya yau. Sai dai duka bamu da ta cewa, kowa ma bashi da ta cewa, lokaci ne zai alƙalanci, sai an yi mun gani. Wassalamu alaikum.